Farko Tijjaniyawa da Kadirawa da 'yan uwanmu musulmai 'yan Shi'a, mutanen Asayid Malam Ibrahim Zakzaki, ina so ku fahimci Sheikh Yahaya Masussuka, duk yanda yake littattafanmu namu mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, tun daga kan Jawahirul Ma'ani har zuwa Ruhul Adab, babu ƙwara ɗaya wanda Yahaya Masussuka ya yarda da ita, babu ƙwaya ɗaya. Hakanan kuma 'yan Ƙadiriya, ku sani tun daga kan Alguniya har zuwa Anwaru na Maulana Sheikh Nasiru Kabara, babu ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan littattafai wanda Yahaya Masussuka ya yarda da ita. Sannan abin da ya haɗa mu, Bukari, Muslim, Turmuzi, Ibn Majah, Nasa'i da sauran littattafan hadisai, babu ƙwaya ɗaya wanda Masussuka da shi da mabiyansa suka yarda da su, babu ƙwaya ɗaya cikinsu. Waɗannan littattafai da masu duka na littattafai na hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Sannan littattafan baki ɗaya da na gaya muku, Masussuka zai iya yage ta ya share kashi da ita, ba komai ba ne a wurin shi. To amma ba mu ma mu sani, mu Tijjaniyawa a wurin Masussuka kamar biskit ne a hannun yara, tamkar biskit ne a wurin yara mu Wahabiyawa. Su kuma 'yan Izala tamkar rodi ne a bakin tsoho mara haƙori. Wannan shine abin da muke a wurin Masussuka. Ina nufin ga mana cewa shi Masussuka yana so ne mu haɗa kai da shi mu 'yan ɗariƙa, ko ya haɗa kai da mu wurin ganin cewa ya danne ya murƙushe tare da yaƙin Izala. Idan ya gama ɗan Izala sai ya biyo ta kanmu, saboda yana kallon rushe Izala ya fi zama mai balbalin bala'i sama da rushe ɗariƙa.
Wannan fashi ake cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wato shi yasa kullum nake ƙara godewa Allah da yi ni ahli sunna, ahli sunnati wal jama'a. Li'anna ahli sunna wal jama'a, shi ahli sunna wal jama'a yana riskar abubuwan da ɗan ɗariƙa sai daga baya yake gane su. Lokacin da annoban masussuka ta bullo, sai su wayannan mutanen da yake su ba damuwarsu addinin ba, su ba damuwarsu annabin ba, su damuwarsu harkar addu'a ukunsu da harkar 40 ɗinsu da tsohon kiran sallarsu na gargajiya da kuɗubarsu ta lokacin ɗan Fodiyo. Su ya za a yi a zo a ce ba su iya ba, ba su damu da cewa irin na annabi aka kawo ba. Su kawai gani suke in suka bi na annabi suka ajiye wanda suka gada, za a ce ashe dama ba su da ilimi. To tunda da ya mutu suka ya zo ce da idara yake faɗa, babu ruwansu da annabi ke karetawa. Yanzu wannan maganar da matar take yi, ta ce abin da ya haɗa mu Bukari da Muslim, a irin su Ibn Majah, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Bukari da Muslim, duka maganganun annabi zai iya katse kashi da su don ba su da kima a gunsa. Wannan ba magana ta faɗi haka take. Ni yanzu zan iya kawo maka bidiyon Masussuka da ya ce wa'annan littattafan idan sun kai tudun sama zai sa kafa ya ture su. Maganar annabinka ya kai dan Muhammadawa, maganar annabinka ya cewa haka, amma da kai jaki ne wai naka ne. Kai, wannan wata irin daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa ce ta tattara nan saƙon. Iya arba'una hadisi kawai da ka yadda akwai maganar fiyayyen halitta da ya ce innamal a'malu binniyat, iya wannan kalmar kai da kai imani daga bakin fiyayyen halitta take, wanda da hi kake fakewa ka yaƙi wanda ba su gane ba, har soyayya ƙarya kake ma dan a ce kai nahi ne. Yau sai wani ya zo ce wannan magana ta zai iya katse kashi da ita, kuma ka ce wannan mutumin naka ne. Wai dalilin shi ne kai duk wannan maganganun annabin naka da ya kare ta tunda ya ce da yin izala yake, kai ba ka zama jaki fa.
Kai in ba jaka ƙwaƙwalwa ba, wace ƙwaƙwalwa ta karɓi wannan saƙon? Wato yanzu ka duba gani, duk wannan 'yan ɗariƙar da suke fita suna cewa Masussuka mujrimi ne, zindiki ne, tantiri ne, su da ke da ƙiƙe ƙwaƙwalwa gare su sai yanzu suka zo nan gurin. Mu kuma ya fitowa muka ce jaki ne. Ku ne ba kwa fahimta, ƙwaƙwalwar ku ta yi muku nauyi, ta zama kamar tunkuza, ba kwa iya gane abin da ake gaya muku yau sai nan da shekara ɗaya biyu, sannan jaka ƙwaƙwalwar ku take zuwa gurin. Ita ce magana ta gaskiya. Kun ji fa, kai ta za ka san an gina ɗariƙa akan shirme. Ka ji wai littattafanta tun daga kan Jawahirul Ma'ani har zuwa kan wai Ruhul Adab. Dama kana jin sunan littafin yan ɗariƙa, ka san dama an gina shirme a cikin abu. Wai Ruhul Adab, wai ma'ana wai kamar ruhin laduba. Da wani abokina Mozambique ya ce, "Malam, ni abin da za tare ilimi ba, gun wani malami aka kai ni tun na ƙarami, wai zai samu wani littafi. Ya san dai an kai mutum makaranta ana sama Ahalari, Shimawi, Izziya, Bulugul Maram, Umdatul Ahkam, Arba'un Hadisi. Amma da aka yi gun malamin sai ya samu wani littafi, wasu nan yi sunan littafin wai Durusud Duniya, wai Durusud Duniya. To Mozambique ya ce, "Wallahi kaga ahe darasan duniya zan yi ta da kaina ba. To wannan rayuwar ko tuni bai karɓi ƙasar nan ba, za ka yi darasin duniya? Yau duniya sai an maka darasin ta." Wai Durusud Duniya sunan littafin. To amma da kansa ya gane cewa ita duniya in dai an baka a raye, ba sai ka je a littafi ba, da kanka za ka koyi darasan ta. Su dama littattafan kana jin su, ka je littafin su tun da kan Jawahirul Ma'ani, ka ji fa su wurin irin kololuwan nan aka ɗauko, irin tushen nan, foundation, wai har zuwa wai Ruhul Adab. Ka ji wai bai da su ba. To ake magana littafin ku baiwa Allah, Jawahirul Ma'ani da ƙarairayi ne a ciki da mafarki. Ga maganar fiyayyen halitta. Duk faɗan ɗariƙa abin da yake cewa Shehu Tijjani da Inyas su ne ruhin ɗariƙa. Kuma ƙaryar da ike yi shine ya ce su wani Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su jikokin Annabi ne. To ga kakan nasa an ƙaryata. Eh, yanzu mu daina musu da kai, Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani jikokin Annabi ne, shine sa suka zama suna da fayala ko? Shine dalilin da yasa suka yi karama, saboda ka dan raba su da Annabi ko? Su jikokin Annabi ne, shine da kololuwar kamalar su ko? To kakan nasa annabin shi wannan masussukan ya ce duk maganganunsa ƙarya ne, kuma ka ce naka ne. Kai jakin ina ne? Ka ce wai da yin izala yake faɗa, kai babu ruwanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ya ɗauko maganar Annabi ya ce wannan maganar ƙarya ce, amma da yan izala ne ke wai, kai kuma da ke dabba ne, wai eh gaskiya wannan rigima ba ta mu bace ba. Amma kuma kowa gefe ka tara mahaukata, mu ne Muhammadawa. Ga fa na ce Annabi Muhammadin ƙarya yake, amma naka ne. Kai in ba jaka ƙwaƙwalwa ta ɗan ɗari, to ai wannan ne ma zai saka gane ba ma wata matsala dan kaga ka ta rigima ɗan ɗari ka ya gane sunna, bai gane sunna ba. To ai kwakwalwar ma jaka ce ai. Duk kwakwalwar da za a zagi Annabi da maganganunsa a gabanta kuma ta karɓa, kai kai kai, in ba dan abin nan ya faru waƙi ba, baya da shekara 10 kan wannan daƙiƙin ya zo, da zuwa kai rediyo ka ce idan wani ya zo ce zai take Bukari da Musulun da suwa za a yi rigima, yan ɗariƙa ta su ai wallahi kowaye jininmu, ummi wa abi, jinina da uwata na baiwa Annabi. A da dai a ce mutum suka bai zo ba, ka zo ka cewa yan ɗariƙa wani zai zo ya kalli Arba'una Hadisi kawai ya ce maganganun ciki ƙarya ne, ɗan ɗariƙa ta zai ai wallahi na sadaukar da jini na, uwata da ubana akan Annabi. To yau ya zo ba Arba'una Hadisi ba, dukkan maganganun Annabi ya ce daga sama har ƙasa ƙarya ne. Ayyukan Annabi da aka kiyaye daga sama har ƙasa ya ce ƙarya ne. Kuma abin baƙin ciki, wani bigidajen ƙauye ya ci tuwo ya ci gajala ya baro tsangaya, wai shine muku wannan wayan. Ni kullum na faɗa, Allah ya sa in ma za a yi mun, in ma a kaddara ta akwai wanda zai mun wayo, a ce wayayye ne dan binni, ina da sauƙi, amma dai daƙiƙin ƙauye daga wani ƙauye ya ciyo gajala titibiri Wani hirim, wani hirim da shi akan kujera kamar ɗan shayi. A ce shi ne zai zo yi min wayo ni da malamai na. In na tuno wannan ba zan iya bacci ba ranar. Na gode wa Allah da ya zama a kaddara ta jakin ƙauye daga lungu ba zai min wayo ba. Ni inda nake ƙara raina wayan yan dariƙa kenan. Ba fa wani ɗan binni ne da isha boko wayayye izo yi musu 419 ɗin imani ba, jakin ƙauye ne ba. Ta yadda zaka san daƙiƙin ƙauye ne, wani ɗinki ake mar rigan masa kayan tauna a jikin in ka je gida sai an ma tausa. Saboda mahaukaci ne, shi ya ɗauka wannan burgewa. A yi maka ɗinki wani hirim, idan aka sa ma rigan masussuka tauna a jikinka, wallahi da daddare sai an ma tausa. Wai wannan ba gidajen ne wai zai zo yi ma wayo. Wai sai ka ji an ce ga mutumin nan iya da baki. Haba haba, ina rantsewa da Allah, ko yau masussuka iya yadda in zo har gidansa, zan zo na yadda tasalibi cewa yadda shi malami ne, duk tambayar da zan ma wallahi ba zai iya amsa ta ba. Kuma shine zai muku wayo. Gidadawa mai zagin annabin ku ne naku. Ina ƙara yabawa Junaidu na Bauchi, Sheikh Junaidu Bauchi, ina ƙara yawa fatan alkhairi, Allah ya kashe ka akan shari'a. Ba na so in furta cewa Allah ya sa ya hau kan sunna, dan ka faɗa haka wani zai ce izala kake nufi, saboda su wanda gigin ya ɗauka daga an ce ka zama ahlus sunna shine izala. To mu abin da muke fata, Sheikh Junaidu, Allah ya kashe ka akan sunna, Allah ya sa ka mutu akan bata, saboda gaskiya yake nema. Ya yi shiru da kansa ya ce kai, mutumin nan fa ba zai zo iya cin mutuncin annabi ko mu ce da yan izala yake rigima ba. Amma akwai jakuna a Bauchi, akwai wani mai karyayyen haƙori da gemun ingis ka tsinke sai ya yi huɗu ba uku. Amma yanzu ai ka ga, kun taɓa jin muryarsa? Kun taɓa jin muryarsa? Annabi ake ƙaryatawa, amma kun taɓa jin ya damu? To ai jaki ne ai, dama jakin Bauchi ake taimaka, jaki baka jin bugu. Ya ran na annabi shi dan masussuka ya ƙaryata annabi, me zai ba zai taɓa huɗu ba, ko zai soki masussuka sai ya gyara zancen. Amma ya fito mai yaron ya ce da'awan masussuka ta ƙarya da hadisan annabi, ba fa ƙaryata maganganun Ibn Taymiyyah ba. Kai jakin Bauchi, ba fa ƙaryata maganganun Ibn Taymiyyah ba, ka fito ma ka ce masussuka da'awar ka ta ƙaryata annabi Muhammadu kafirci ce, ba daidai ba ce, ba zai iya faɗin haka ba. To da Allah wannan kaga ai mu wannan dalili ne da Allah ya kawo fitila ta haska a gane tsinannu, a gane na annabi. Shikenan. Assalamu.